A baya na yi wasu takaitattun bidiyoyi inda na yi bayani akan wannan waya na Infinix Hot 60 Pro Plus, amma a wannan bidiyo za mu shiga kai tsaye mu duba menene wannan waya ke zuwa da shi, shin ya kamata ma mutum ya saye shi ko kuma mutum bai kamata ya saye shi ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin minti 10 ko ƙasa da haka za mu yi bayani akan komai da komai da ya kamata ka sani akan wannan waya. Da fari, wannan waya na ɗauke da display mai girma inci 6.8, sannan kuma display da yake da girma, sannan kuma curved display ne. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin sirarrun wayoyi wanda har Infinix sun samu award a kan shi, kasancewan wannan waya zama siriri fiye da wayoyi da dama da aka yi claiming siriri ne. Saboda haka wannan wani abu ne na musamman daga gurin Infinix. Wannan AMOLED display da ke kan wannan waya na refreshing a 144 Hz, sannan kuma kamar yadda na faɗa, curve ne, display ne mai haske mai kyau wanda ba za ka same su a cikin wayoyi da dama ba. Amma duk da haka, a kuɗi bai wuce naira 300,000 ba, kamfanin Infinix sun saka wannan display akan wannan waya, kuma wannan waya kamar da na faɗa slim ne sosai. Kuma kare AMOLED display da ke kan wannan waya, kamfanin Infinix sun yi amfani da wani glass da ake kiran shi da Corning Gorilla Glass 7i domin a sa protection akan wannan waya, wanda faɗuwa da bai yawa sosai ba ko scratch ko wani abu, wannan glass ɗin gaba ɗaya zai iya jurewa. Kan display mai kyau wanda ya kai mu ga software da ke kan wannan waya. Android 15 ke kan wannan waya da kuma XOS 15.1 shine akan wannan waya. XOS ma'ana Skin OS ne da kamfanin Infinix suke amfani da shi da kuma sauran takwarorinsu, kowanne yana da nasu, irin su HiOS daga kamfanin Tecno ko na sauran wayoyi irin su Itel, Redmi da sauransu. Wannan su kuma na Infinix shine ake kiran shi da XOS, wanda ke kan wayan nan kuma Android 15 ne da kuma XOS 15.1. Wannan waya ɗauke da processor na MediaTek Helio G200, amma abin da za mu duba, shin a kuɗin wannan waya ya dace a sa masa processor da ya fi wannan? Eh, za a iya sawa. Misali, yanzu idan muka ɗauki Redmi 15, za ka samu bai kai wannan kuɗi ba, sannan kuma yana zuwa da Snapdragon 6 generation. Duk da tsohon processor ne, processor ne da ake amfani da su yanzu akan budget ko mid-ranges, amma ni a tunanina zai iya fin wannan Helio G200 da ke kan Infinix Hot 60 Pro Plus. Haka in akwai wani abu ɗaya da wannan waya ya rasa a tunanina, ba zai wuce processor ba, amma duk da haka shi ma yana ba da performance na ɗan abin da ake da buƙata a kan shi. Ya processor yake sa waya sauri ba, idan waya na da UFS storage mai kyau kamar wannan 2.2, duk da ba sabo ba ne, amma yana da ƙarfi, sannan kuma zai ɗan biya buƙata. Saboda haka wannan waya na fara storage daga 128 gig, sannan kuma akwai masu 256 gig nasu. Sannan kuma ɓangaren RAM, wannan waya da iya 8 gig ke fara zuwa, kuma babu wani RAM fiye da shi inda Hot 60 Pro Plus ne. Ɓangaren abin da kuka fi buƙata akan waya shine kyamara. Wani irin kyamara ne akan wannan waya? Da fari idan ka dubi bayan wannan waya, zaka ga kamar akwai jerin kyamarori guda uku, amma a zahiri kyamara guda ɗaya ke aiki akan wannan waya, ko kuma mu ce shine babban kyamara a kai, wanda yake 50 megapixel ne kyamara da ke kan wannan waya. 50 megapixel sensor ne mai girma wanda manyan wayoyi zaka samu suna zuwa da bai wuce 50 megapixel ba, amma kuma sai kaga performance ko kuma hotunan da suke bayarwa, ma'ana results ɗin, ya fi na irin wayoyin Tecno, Infinix da sauransu. Ya shafi abin da ake kira da software, saboda kowane kamfani idan kyamara ya ɗauki hoto, su kuma suna da nasu kalan technology da yake processing na hoto ya fitar da hoto yanda ake da buƙata. Ko da lens iri ɗaya ne kamfanin nan suke amfani da shi, zaka samu wasu hotunan su ya fi kyau a kan na wayansu, saboda sun ɓata lokaci domin tabbatar da cewa hotunan mutane yana gyaruwa da kyau kamin nan ya fito. Da infrared, yana ɗauke da NFC, su yana ɗauke da Bluetooth 5.4, sannan kuma da sabbin Wi-Fi da kuma USB 2.0 OTG, wanda yake USB-C ne ba asalin USB da muka sani ba. Idan muka sake komawa kan display, akan display na wannan waya akwai fingerprint wanda yake akan display yake, wanda za ka yi amfani da shi domin buɗewa da sauran abubuwan da ya shafi tsaron wayanka. Wanda display ne wanda kuma yake da kyau, kuma mutane na tabbata suna da buƙata ko suna yawan tambaya akan wayoyi da suke zuwa da shi. Na kusan ƙarshe kuma mai muhimmanci shine ɓangaren batir. Wannan waya na zuwa da batir mai girman 5160, sannan kuma yana fast charging akan 45 watts, wanda za ka samu caja da komai na wannan waya a cikin kwalin shi. Sannan kuma yana zuwa a kaloli irin baki, silver, coral, blue da kuma orange colors, wanda orange yana ɗan wahalan samu, amma baki da blue da kuma shi silver ɗin ba su da wahalan samu sosai. Tambaya a nan shine, shin ya kamata ka sayi wannan waya? Eh, tabbas wannan waya na da kyau. Idan kana buƙatar waya ko zaka canja waya, zaka iya saka wannan waya a cikin wayoyin da zaka iya considering shin ka saya ko kuma kar ka saya. A wayoyin Infinix, normal wayoyi dai banda foldable da kuma gaming devices, wannan shine na biyu, saboda na gaban shi Ana kiran shi da Infinix Note 50 Pro ko kuma Pro Plus nasu, wanda yake ɗauke da 5G. Shi kaɗai fi wannan waya inda daga Infinix ne. Saboda haka, yes, wannan waya ne mai kyau daga gurin Infinix, kuma budget nashi bai kaiwa ko baya wuce ₦300,000. Wannan shine a taƙaice akan wannan waya. Sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba inda za mu tattauna akan wani wayan na daban.